Ƙungiyar ƙwadago ta janye yajin aiki a Najeriya. Sanata Ningi ya koma majalisar dattawa bayan dakatar da shi. Ƙasa ta binne akalla mutane 50 a wani wurin haƙar ma'adinai a jihar Niger. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Talata, 4 ga watan Yuni na shekarar 2024, wanda ya daidai da 27 ga watan Zulƙada na 1445 bayan hijirar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanin labaran kuka saurara, dan sai ku gyara zama domin ganin cikakkun labaran daga nan gidan talabijin na Kakaki, tare da ni Habiba Usman. Manyan ƙungiyoyin ƙwadago biyu a Najeriya, NLC da kuma TCN, sun sanar da dakatar da yajin aiki da suka fara yi a ranar Litinin. Ƙungiyoyin biyu sun sanar da wannan mataki ne bayan kammala tattaunawar shugabannin ƙungiyoyin biyu a yau Talata a Abuja. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun tsunduma yajin aikin ne bayan gaza cimma matsaya tsakaninsu da gwamnatin tarayya kan abin da zai zama albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikata a Najeriya. Jim kaɗan bayan kammala taron, ƙungiyoyin ƙwadagon sun ce sun janye yajin aikin ne domin hanzarta tattaunawar da ake yi tsakaninsu da gwamnati game da albashi mafi ƙanƙanta, wanda shine babban abin da ya janyo takaddamar. Zaman da shugabannin NLC da TCU suka yi a yau Talata ya mayar da hankali ne kan yarjejeniya da aka cimma tsakanin ƙungiyoyin da gwamnati a wata ganawa da suka yi da sakataren gwamnatin tarayya. Yajin aikin dai ya taɓa ɓangarori daban-daban na tattalin arzikin Najeriya, ɗaya daga ciki shine katsewar lantarki a faɗin ƙasar. A cikin sanarwar da ta wallafa a shafinta na X, NLC ta ce an dakatar da yajin aikin na mako ɗaya domin kammala tattaunawa. Daga jihar Kebbi kuwa, babbar kotun jihar ta yanke hukuncin rataya ga tsohuwar matar wani alkali kan laifin hallaka shi. Mai shari'a Umar Abubakar ya yanke wa Farida Abubakar hukuncin ne kan laifin sokawa tsohon mijinta marigayi mai shari'a Muhammad Attahir Ibrahim Zagga wuƙa a mararsa da wuyansa da kuma hannunsa har ya rasu. A yayin shari'ar, masu gabatar da ƙara sun gabatar da shaidu 12 da hujjoji 8, ciki har da hijabin wadda aka gurfanar ɗauke da jini. Waɗanda ake ƙara kuma sun gabatar da hujjoji biyu a gaban kotun. Alƙali ya bayyana cewa masu ƙara sun gamsar da kotu cewa Farida na da hannu a kisan tsohon mijin nata, don haka ya yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya kan laifin aikata kisan. A nan kuma, sanata mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ningi, ya koma majalisa bayan an dakatar da shi na tsawon watanni 3. Tun a watan Maris ɗin da ya gabata ne Majalisar Dattawa ta dakatar da Ningi saboda zargin da ya yi na cewa an yi cushe a cikin kasafin kuɗi na shekarar 2024. Sai dai a yau Talata an hangi Ningi a harabar Majalisar Dattawa da ke Abuja a cikin bakar motarsa ƙirar Toyota Land Cruiser Jeep. A ranar 28 ga watan Mayu ne majalisar ta sanar da janye dakatar da ta yi wa sanatan. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya sanar da janye dakatar da Ningi, ya kuma yi fatan sanata zai ci gaba da ayyukansa da ya saba ba tare da wasu sharuɗa ba. A nan kuma, sojojin Najeriya sun lalata sansanin 'yan ta'adda a Kaduna da Katsina. Da yake jawabi, daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, ya ce an kashe 'yan ta'adda da dama a hare-haren jirgin yaƙi ta sama da suka kai. A cewar Gabkwet, sojojin sun kai hare-haren ta sama a Buharin Yadi da ke yankin dajin Bula a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna tsakanin 30 zuwa 31 ga watan Mayu na shekarar 2024. Ya ce a binciken da suka yi sun gano 'yan ta'adda ɗauke da makamai da ke yawo cikin wasu bukkoki da kuma babura sama da 13. Kakakin ya ƙara da cewa majiyoyi da dama sun bayyana cewa 'yan ta'addan ne ke da alhakin kai hare-hare da garkuwa da mutane a wasu yankuna na ƙaramar hukumar Birnin Gwari da Igabi da kuma Giwa. Daraktan ya ce rundunar ta sake kai wasu hare-hare ta sama a ranar 2 ga watan Yuni na shekarar 2024, inda suka lalata sansanin gasurgumin ɗan ta'adda Alhaji Iliya da yaransa a tsaunin Zango da ke ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina.
A nan kuma rahotanni daga jihar Naija ya bayyana cewa wani wawakeken rami da ke ƙauyen Farin Doki a yankin Irana na ƙaramar hukumar Shiroro ya rubta da aƙalla mutane 50 masu haƙar zinare. Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Shiroro, ASP Abdullahi Yarima mai ritaya, wanda lamarin ya faru a gaban idanunsa, ya ce bayan kwashe sa'o'i 5 da rubtawar ramin, an samu zaƙulo mutane shida da ransu, sai dai suna cikin mawuyacin hali. Shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Niger, Abdullahi Baba Ara, ya tabbatarwa da Muryar Amurka faruwa al'amarin, kuma ya ce jami'ansu na shirin zuwa wurin da lamarin ya faru domin kai ɗauki. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mai sallama ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta janye yajin aiki a Najeriya. Kana kun ji cewa Sanata Ningi ya koma majalisar dattawa bayan dakatar da shi. Haka kuma ƙasa ta binne akalla mutane 50 a wani wurin haƙar ma'adanai a jihar Naija. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace, Abbas Abdulrahman, taimakon Zainab Mai Agogo, sunana Habibu Usman Irma Masheka nake cewa mu huta lafiya.